الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba kuskure ne ba, mun karanta shafi na 33 a satin da ya gabata ko a littafin Man Adabul Mufrad kan da yau za mu tashi shafi na 34. Shi ma mun karanta hadisi na 93 ne. To muka ce saboda yanayin tsabar in mun dawo saboda lokaci sai mu zo mu ɗan yi bayanan da za mu yi a kansa a yau insha Allah. Amma kada dai a manta da babin da muke ciki, babi ne na adabul walidi wa birrihil waladi. Wasu ladubba ne na uba da kuma kyautatawan da ake so yi wa ɗansa. Domin duk karatuttukan da muke a baya muna faɗin haƙƙoƙi ne na iyaye akan 'ya'yansu, abin da ɗa ya kamata shi kuma yi. To amma yanzu wannan za mu dawo ne akan abin da shi kuma uba ya kamata ne ya yi wa ɗansa, domin shi ma ɗan yana da haƙƙoƙi na shari'a. Shi yasa ba'adul ulama suke cewa sai da Allah ma ya fara ambatar haƙoƙi na iyaye tukunna kafin a fara ambatar haƙoƙi na 'ya'ya. Kenan iyayen su aka faɗawa maganganu akan 'ya'yansu. Misali, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum min nar wa quduha an-nas wal hijara. Kaga suka ce wannan ta riga wa wasainal insana bi walidayhi bi ihsana ko bi walidayhi husna ko abin da ya kamata haka. Aka ci waɗannan ta riga su. To saboda shi uba ana buƙatar shi ma kyautata ne ɗansa. Kada ku duba wannan Tuhfatul Maudud na shi shehin malami Ibn Qayyim al-Jawzi, kaga ai ya faɗi wasu abubuwa waɗanda suke na wajibi wanda ya kamata a ce uba ya yi wa ɗansa, wanda daga cikinsu kaga akwai abubuwa masu ɗimbin yawa. Ina fata an fahimta. Wanda mafiya akasari idan ka ga yaro ya lalace, ya ce wallahi min kibar al'aba'i, daga ɓangaren iyaye. Idan iyaye suka lalace, suka ƙin abin da ya zama wajibi a kansu, to sai ka zo ka tarar kuma ɗan ya samu mai lalacewa. To wani lokacin za ka zo ka tarar uwa ce ma take tsayawa akan tarbiyyar 'ya'yanta, uban kuma shi kuma yana halin komi kuma shi uban ya ba kowa shiga cikin hatsari. Domin mafiya akasari ita uwa duk lalacewar ɗanta tana morarsa, duk lalacewarsa za ta more shi. Kai kuma kan ka more ɗanka, wallahi tarbiyya gare shi. Domin ɗabi'a ta ɗan ta halittar ɗan adam tana karkatar da yaro zuwa ɓangaren mahaifiyarsa. To da haka ko da ya lalace za ka tara a wani tausayi da yake ji nata. Ina fata an fahimta. Domin tun da ya taso dama ita soyayya take nuna masa da ƙauna. To kai kuma a matsayinka na uba sai ka zo kake yin wasa da tarbiyya ta 'ya'yanka. Idan ɗan ya lalace ba zai amfane ka. Ina fata an fahimta. Amma ita kuma ko ya lalace za ka yi mamaki, za ka ga akwai wani amfani wanda yake mata, wanda yake kai ya wuce wanda za a maka. Bance da kai kuma ba za ka samu amfaninsa ba. To amma dai lalace ɗa'ai ba abin alfahari ba ne gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta. Bari mu karanto hadisi. Wanda hadisi na mana bayani ne akan al'adal bainal awlad. Daga cikin abin da yake wajibi kan uba shine yawa ƴaƴansa adalci. Ba ana nufin wai ko tun da ɗanka ba ne duk abin da ga dama za ka. A'a, ba duk abin da ga dama za ka yi. Su ma suna buƙatar a yi musu ne adalci. Kuma shine umarnin da aka yi gaba ɗaya, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah ya umarni da adalci da kuma ihsani, shine kyautata, wa ita'i dhil qurba. Wannan umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To su ma ƴaƴan mu ji tsoron Allah mai adalci tsakanin. Shari'a ba ta zuwa ce kawai kana nuna kafi ƙaunar wanci a cikin ƴaƴanka fiye da wanci cikin ƴaƴanka. Shari'a ba ta zuwa. Duk yadda za a yi ka jure ya zama cewar babu wannan wato bambanci da kake nuna tsakanin wannan ɗan naka da kuma mai wancan ɗan. In kuma kana da wani abu, tun da kyautatawa takan sa a samu karkata zuwa ga yaro, to amma kuma kada ka nuna shi a fili, domin yana gadar da hasada tsakani. Za ku ga irin hasada ta faru ga 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, 'ya'yan Annabi Yaquba kai ko alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Yaqub babansa fa annabi, kakansa Annabi Ishaq annabi, wanda ya haifi kakansa shine Annabi Ibrahim. Ka duba irin jerin gida na annabawa.
Da kuma wato ainihin wata irin rayuwa. Amma wallahi irin sai da hassada ta kai akan ganin kamar an fi fifita wani akan wani, abin da suke gani ke. Kuma wannan ta kai har suka yi ƙoƙarin yunkurin halaka shi. To idan kuma kai wanda yake kai babanka ba annabi, kai ma ka sani ba annabi ba ne, irin ba magana wani ja ba ne, an gane me nake nufi. Kuma a zo a ce ka nuna irin wannan bai dace ba. Bari mu karanto hadisin mu ji. Haddathana Muhammad ibn Salam, duk mutanen Basra ne. Akhbarna Abdul A'la ibn Ubayd al-A'la al-Qarashi an Dawud ibn Abi Hind ko kuma Dawud ibn Dinar al-Basri, mutumin garin Basra ne, suka ne mashahuri, ba wanda yake da ja a kansa. An Amir, sunansa Amir ibn Sharahil, shine ash-Sha'abi. An gane Amir ibn Sharahil ash-Sha'abi. Na faɗa muku da na fara magana a kansa da ce ya ga sahabbai kusan 500, domin wasu suna ganin shekara ta 15, 12 bayan hijira aka haife shi, 16 kai bayan hijira aka haife shi, duk da babu tabbas a kan lokacin da aka haife shi Amir ibn Sharahil, amma wasu ce shekara ta 16 bayan hijira aka haife shi, wasu kuma suka ce a'a, shekara ta 21 da shi da Hassan al-Basri a wannan shekara aka haife shi, 21 after hijiran manzon Allah kenan, shekara 11 bayan rasuwar manzon Allah. Idan kuma a 16 ne, kaga shekara 6 bayan rasuwar manzon Allah, kaga ba sai an faɗa maka irin al'ummar da ya riska a rayuwarsa ba. Shi Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi sika ne shi ma, mashhuri shi ma daga cikin mutanen Basra. Mutum ya rinka jin maganganunsa, akwai maganganunsa na hikima sosai, domin akwai lokacin da ya faɗa wata magana ta kan bani sha'awa da yake magana akan Aliyu ibn Abi Talib da kuma Uthman ibn Affan. Ya ce mutane sun kasu kashi huɗu a zamani: akwai wanda suke ƙaunar Aliyu suke kin Usman, akwai wanda suke ƙaunar Usman da suke kin Aliyu, akwai wanda suke kin su gabaki ɗaya, akwai kuma wanda suke son su gaba ɗaya. Sai aka ce, to kai kuma a wanne kake? Sai ce ni kuma ina kin duk wanda yake kin su. Wannan shine Ahmad ibn Sharahil ash-Sha'bi. Fiqa ya wata magana akan kare, ya ce daga cikin khasla na kare, daga cikin khasla na kare shine a soyayyar kare babu munafunci a ciki. Ko kare na munafunci a soyayya? Akwai wani bawan Allah ya littafi ya kira ta Tabdilul Killab ala kasiri min malabisa siyam, fifikon karnuka akan da yawa na waɗanda suka sanya tufafi. Zaka tarar kare na da wasu irin halaye wanda wallahi sai ka tarar mutane ma ba su da wayannan ne ɗabi'un. Matsalarsa ba ya san bako, kuma sai ya zama kare. To kai kuma sai aka waye gari kuma baka san bako. Kaga ban san abin da ya faru. Ina fata an fahimta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a fifita bako har da liyafa, ya ce salasata ayyam, idan kai bako yana da liyafa da kwana 3, ana ji da shi daɗi, a bashi, a yanka masa rago, a yanka masa talotalo, a yanka masa waye shi kadai. Bayan kwana 3 wannan kuma duk ba kuma ta wajabci ba ce, kana iya bashi wilbaru ka ce to da Allah a taimaka ya yi nan ana ɗiban abin da ya je nema abinci. Amma wannan salasata ayyam ɗin liyafar wajiba ce a kanka. Ina fata an fahimta. To kuma wasu suka wuce ma wannan kwana 3, akwai wanda babu ruwansa for life za su rinka makon liyafa. Ina fata an fahimta. Allah ya zai mana jagoranci. To sunansa Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, yake ba da cewa annan Nu'man ibn Bashir, shi kuma sahabin manzon Allah ne, yaro ne ƙarami a zamanin manzon Allah. Haddathahu, ya bawa Amir ibn Sharahil labari anna abahu, babansa shine Bashir, shi kuma babansa shi ma sahabin manzon Allah. Haka Nu'man bin Bashir sahabi ne, babansa shi ma sahabin manzon Allah ne Bashir sallallahu alaihi wasallama. Yace babansa in talaka bihi ila rasulillah, ya tafi da shi gurin manzon Allah, ya hamilu, yana ɗauke da shi. Kaga ba sai an faɗa maka cewa yaro ne ƙarami ba, kamar da mana bayani, ana ɗauke da shi ko a hannu ko a baya ko sauransu, yaro ne ƙarami. Faƙala, sai ce ya rasu ya manzo Allah, inni ushiduka, Allah so in kafa ka zan shaida anni kan na haltu umana kaza wa kaza, na yi wa Nu'man kyautar kaza da kaza. Ya zo gurin manzo Allah dan manzo Allah dan masani shaida. Su suka kafa wannan shaidan, kamar da kuma bin Affan yake cewa, ina ganin Imam Maliku ya taɓa rawaito hadisin cikin, ya rawaito hadisin cikin waɗan ban yi kuskure ba. Shi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa idan mutum ya yi wa ɗansa ɗan ƙarami kyauta, shine yaronsa ɗan ƙarami wanda kuma kaga bai da ƙarfin da zai iya hauzin abin da aka bashi kyauta, ya ce babu laifi, ya ce ya halatta ya yi ilani kuma ya kafa shaida. Me ilani? Ya fito ya yi kuwa ya gaya jama'a, to fa na yi wa ɗana ne kyautar kaza, kuma ya kafa mutane ne shaida. Ya ce wannan ya juzu, yana da kyau. Ina fata an fahimta. Sai dai kun gane, domin ita ka'idar kyauta a musulunci, duk kyautar da kai wa mutum ba a samu hausi ba, ba a samu alƙabadu ba da hausi, in abin da ake hauzinta ne ba a yi ba, ba a kuma samu ƙabadu ba, to kuma sai aka samu rasuwa, ba a tabbatar da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Najashi kyauta kamar yadda ya tabbata a hadisi. Imam Najashi da kuke kallo sarkin Habasha, amma har Najashi ya rasu bai karɓi kyautar ba, amma manzon Allah dawo da kansa saboda ba ta tabbata. Shi yasa na baka kyautar mota, an gane, ba a baka takardar mota ba, ba a baka sauransu ba, sai mutumin ya mutu sai ka ɗauki ranka ce salamu alaikum dala kafin a raba gado babanku ya bani kyautar mota ce da ka zama ka ga hanya nan kai nan gurin ba taka bace, domin ba a samu abin da muke kira ne kabu, sai an samu kabar. Ina fata an fahimta. To shi yasa su malaman suke cewa idan ka kafa shaida akan kyautar da kai wa ɗanka, tunda ɗanka ai ba zai iya kamar ba zai iya hawa duke ba, yaro ne ɗan ƙarami bai kai ma manzalin balaga ba, to shine suke kafa shaida. Ina fata an fahimta. Sai a kafa shaida kuma sai a sanar duk duniya ta ji cewa lalle kai wa wannan ɗan naka ne kyauta. Ina fata an fahimta. To daga nan ko da mahaifin shine waliyul amr ɗin, ba waliyul amr ba, shine yake lura da wannan dukiyar, babu laifi, tana nan a matsayin ne dukiyar ɗan, a matsayin yanzu mallaka sa ne. Amma kada ku manta an tawa maluka ne li abika, da kai da dukiyar ka duka babanka. Da haka yana da damar yin istirja'in dukiyar. Akwai hadisi wanda ina ganin akwai ruwayar Abdullahi bin Umar, akwai ruwayar Abdullahi bin Abbas, wanda manzala zama ke cewa baya halatta ga kowa ya a duniya ya yi kome a kyautar da ya yi sai mahaifi. Da haka mahaifi na da damar ya yi kome a kyautarsa. Amma manzala ke cewa laisa lana masalar su, amma dai mummunan misali ba a buga mana. Al'aidu fi sadaqatihi kalkalbu ya idu min fi qai'i. Mu ba za a kafa wani mummunan misali, amma mutumin da zai yi sadaka ya yi kyauta kuma ya dawo da ita, bi ma'ana ya ne ya ce ya fasa kyautar, to kamar kare ne ya amai kuma sai kare ya dawo yana lashe amansa. To amma duk waɗannan akwai taksis na idan uba ne shi kuma yi wa ɗansa ne kyauta, ita kuma shari'a ta ba shi dama akan waɗancan hadisi ingantattu na cewa suna da dama kuma su yi mai ya yi kome akan kyauta. Za ka idan babanka ya baka kyauta yana raye ya ce ya fasa, ya fasa. Ina fata an fahimta. Ya ce ya fasa shi ke. To musamman in ba a samu hauzi ba. Ai Abubakar ibn Abi Quhafa ya yi wa Aisha radiyallahu anha kyauta, ita ba ya mata kyauta. Aisha radiyallahu anha ya yi mata kyautar wasaƙi guda 20 na dabino, kuma dabino mai kyau. A wani ƙasarsa muna kiran gurin Gaba, ta wajen ɓangaren Madina take, ba ta da nisa. An gane, wata gonarsa ce Gaba. To a nan gurin dabinon da ke gurin sai ce ya ba wa Aisha radiyallahu anha wato wasaƙi guda nawa? 20. Shi Abubakar ibn Abi Quhafa. To wasu ma sukan kafa hujjar cewa ai da ya tashi mata kyauta ita kaɗai ya bawa, ai bai ba sauran me ‘ya'yansa ba, domin an ce min duni sa'in auladi, ita kaɗai ya ba wannan kyauta. Za mu zo bayani a kansa in muka ƙoƙarin mu haɗa shi da wannan hadisi. Amma dai abin da ya sa da kawo sa a wannan bugiran shine bayan ya yi mata wannan kyautar kuma kafin ya mutu ɗin kuma sai da kyautar, ya dawo da kyautar. Wasu suka ce ita ce kanta ta ce a'a, da ba ta karɓi kayan ba, a dai dawo da kyautar. Wasu suka ce a shi ne dai Abubakar ya dawo da kyautar, amma dai ƙarshe dai an dawo da kyautar, kuma aka ce a sanya shi a cikin kuɗin mai magada. An gane? To ala ayi halin wancan hadisin dai wanda ya halatta dai yayi kyauta kuma ya ce ya fasa shine wa? Uba.
Ta haka uba na da damar ya yi kyauta ya fasa, ba wani magana ga zaka cewa baba na fa ya ba da ya baka sai aka yi mai sunan sawa. Sunan sawa. Babanka ya za ka yi? Ya ce ya fasa sai me? To kuma sai aka ce naka ne sai ya karɓa sai me? Wanda ka je ka nema ma sai ya karɓa. Shi ma za mu karanta hadisin. Shi ne an to maluka bi li abika, da kai da dukiyarka duk da babanka ne, kamar inda ya zo. Mu addinin mu na mutunta iyaye malamai. An gane? Idan kuma kaga kai bai ma ba sai ka canza addinin naka. Amma dai mu dai musulunci dai muna mutuntawa iyaye gaskiya, haka addinin mu yake. Ina fata an fahimta. To kuma in mahaifin ya mutu, ko yana so ko baya so, sai ka ci gadonsa. Kenan mu addinin mu ba a ɗora shi akan will ba. To da haka zaka tarar wani mutum yana ƙoƙarin ya rushe ku, shi kuma ya jingina akan shi will ake yi, baban yana iya hana ka me cin gado. To amma mu kuma addinin mu mahaifinka bai sai hana ka me cin gado ba, bai isa ba. Duk kirkinsa, duk rashin kirkinsa, duk rashin mutuncinka, sai dai kai ka kashe shi. Mu'ajil mahzur qabla alihi qad ba'a bil khusran ma'a hirmani. An gane? Wani ka'ida ce ta malaman usuli, suka ce duk mutumin da ya gaggauta abin da aka haramta kafin lokacinsa, to ya dawo ya yi asara abin kuma ya aikata haram. So akwai idan aka waye gari mutum ya kashe mutum, to ba zai shiga gadonsa. An gane? Ko kuma mutum ya ce da kai, kaga wannan gidan nawa, in na mutu naka ne, sai kaga mutum ya ki mutuwa, sai ka je ka murɗe masa wuya. To ba za a baka gidan ba. An gane me nake nufi? Yauwa, za a yanke maka hukunci da ka murɗe masa wuya, amma dai gidan nan har abada bai zai zama mai naka ba, saboda ka gaggauta abu kafin me lokaci. Sai dai ka yi haƙuri, in zai mutu ya mutu. An gane me nake nufi? Akwai abin da aka yi. Allah ya sa mu gane. To shi ne yasa kuka ga shi Bashir ya ɗauki Nu'man ɗansa ya je da shi gaban wa manzo Allah, ya kafa masa irin wannan mai shaidar cewar ga kyautar da ya masa. Akwai hadis na da ruwayoyi da dama gaskiya. Wasu za ka zo ka tarar kamar misalin ruwaya ta Jabir ibn Abdullahi, wacce ita ma ta zo daga wajen Abu Zubair, shine Muhammad ibn Muslim Abu Zubair al-Makki kenan, shi ma da aka rawaito daga wajen Jabir ibn Abdullahi, wanda yake ruwaya ce ma'rufiya. In ka ɗauko misali kamar shi ne ruwaya ta Musulmi ko wanda za ka zo ka tarar shi Nu'man ɗin ne ma da kansa yake ba da ni yake ba da labari. Akwai ruwa da Nu'man ne yake ba da labari. Akwai kuma ruwayar da ake ba da labarin ita mamanwa mahaifiyar Nu'man ibn Bashir, ita ce ta ce da Bashir ya yi wa ɗanta mai kyauta. To kuma sai ya masa kyautar gula, irin bawa ya masa kyauta. Kenan wannan kyautar na menene? Kyautar bawa ne, kamar inda ya zo a cikin Sahih Muslim. Ina fata an fahimta. Da haka ya kyautar bawa, sai aka je aka ce to, ta ce ka je gurin manzon Allah ya kafa mai ya zama shaida. Ita matar ce, kun san mata suna da ƙarfi. Ina fata an fahimta. Da haka shi kenan sai ya ɗauki ɗan a jiki, sai ya je dan manzon Allah ya zama shaida cewar ya yi wa ɗansa ne kyautar fa wannan bawan. Ina fata an fahimta. To hadisin yana da ruwayoyi daban-daban. Imam Malik ya rawaito cikin Muwadda. In kun duba ruwaya ta Imam Malik, shi ma daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Aufi ya rawaito, daga kuma Muhammad ibn Nu'man ibn Bashir. Duk su biyu din suka rawaito daga wajen Nu'man ibn Bashir. Ina fata an fahimta. Akwai kuma ruwa ta Hisham ibn Urwa, ina da cikin Abu Dawuda, Hisham ibn Urwa an Urwa ibn Zubair an Nu'man ibn Bashir. Kun ga ruwa daban-daban ko? Da haka Humayd ibn Abdurrahman bin Auf ya rawaito daga wajen wa? Nu'man dan wa? Dan Bashir. Muhammad ibn Nu'man bin Bashir shi ma ya rawaito daga wajen Nu'man ibn wa? Bashir. Duk su kuma magana ta daban-daban ma da ka ɗauko ruwa ya ba ta da alaka da wannan. Ina fata an fahimta. Dan ka ɗauko ga wannan ruwa daga Dawudu ibn Abiwa Hind, muka rawaito daga Amir ibn Sharahilmi ash-Sha'abi anwa daga Nu'man ibn wa? Ibn Bashir. Kan akwai kuma ruwaya daban shi kuma daga Abu Zubair an Jabir ibn Abdullahi. Shi kuma Jabir yake ba da labari abin da ya faru, kamar Nu'man ne yake ba da ne labarin mahaifinsa an tafi da shi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya tambaye shi wasu maganganu da zan faɗa a nan gurin daidai da daidai kusan irin wannan. To shi yasa mutumin da ya fahimci ba ake kira hadisi, wannan ai ba za ka karyata ba. An gane, duk waɗannan mutane ne daban-daban. Kuma idan ka zo ka ce duk daga noma ne, shi kuma Jabir a ina ya samu labarin? An gane me nake nufi? Wannan shi ma Jabir wani mutum daban ne ya kuma samu. Kuma Jabir, wasu malamai suke ce sun ma fi inganta ruwayar Jabir ɗin, saboda Jabir shi lokacin dattijo ne, ba yaro ba ne. Ina fata an fahimta, shi ba yaro ba ne, amma shi kuma Nu'man ai yaro ne mai ƙarami. To amma kuma ko da baya gurin, amma sahabin manzon Allah ne, akwai mursalin sahabi, mun tabbata wanda zai bashi labarin sahabi ne. To ala ayyi halin, kaga ga labari daga can gurin, ga labari daga can, kamar abin da Ibn Hazm ke faɗa cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal wan Nihal. Can suna ganin shafi na farko ko a na biyu ɗinsa, ba zai wuce shafi na biyu cikin Al-Fasl fil Milal wan Nihal, yake faɗa, yake cewa ba zai yi ba abu a ce ga wani ya ba da labari, ya ce wani ya taho daga wani gari daban, bai taɓa haɗuwa da mai wani ba, shi ba ya ba da mai irin labari daidai, ya ce kan nan hankali salimi ya ce ƙarya ne, ba zai yi ba ƙaryata. An gane mai nake nufi? Shi da kansa yake faɗa, duk da ba littafin na fasar filmole wani ba littafin hadisi ba ne, amma ya maganganu kan filosofi sosai, musamman farko-farkon, wanda zai ba mutum sha'awa mutum ya fahimta. Ana tare da ni? Ana tare da ni ne? To wannan dai hadisi ne. Shi yasa ruwayar da ta zo daga wajen shi Nu'man ɗin, bayan mahaifinsa ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tambaye shi Nu'man ɗin a ruwaya, yake ci da shi, da kai da aka baka wannan kyautar, su ƴan uwanka sauran su ma musu wannan kyautar? Sai ce a'a. Sai ce to far duduhu kame ka dawo da shi. To amma kuma wannan ruwayar ta daga ɓangaren Nu'man ibn Bashir, wanda ya nuna labarin daga wajen babansa ne ya ɗauke shi mai ya kai shi gurin ana ba da labari. To shi kuma yana mana bayani akan manzon Allah ne yake wa shi Bashir ɗin magana, ya ce farji'uhu, ka dawo da ni kyautar da kai masa. Bayan ya masa wannan tambayar da zan faɗa, yake cewar ya hamilu faƙal shi rasula inni ushiduka, ni na kafa ka shaida anni qad haltun nu'mana kaza wa kaza, na yi wa Nu'man kyauta kaza da kaza, na mara kyauta. Annahala ai kyauta ce ko? Nihila wa atun nisaa sadaqatihinna nihila fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu min hani an mari'a. Kaga nihila ai kyauta ce. Ina fata mu ci dukkan na haltu fulana, na yi wa wani kyauta, sai dai kuma kyautar ta kasu kashi kashi. Muna bayani akan nihila, an gane, wanda kake ba mace kyauta ce ko sadaki? To amma Allah ya kira ta nihila, sai aka ce nihila ce, kyauta ce daga wajen Allah gare su, kai kuma farilla ce a wurinka inda kana so ka aure ta. Kenan kai ma faradallahu laka ne, ita kuma sadaqatu min Allah Tabaraka wa ta'ala ilaiha, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata sadaka na wannan dukiyar, tunda ai dukiyar da ake amfani da ita a sadu da mace ai haramun ne, haka ne mahar baki. To ita kuma sai aka halatta mata wanda kuma na halal ne, sai aka ce ke kuma ki aka zo auren ki aka baki kuɗi ki karɓa, wannan sadaka ce daga wajen Allah. Shine cewa atun nisa sadaqatihinna nihila, ai ba kyauta kai mata, amma nihila din shine as-sadaqatu min Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine malamai suka magana akan nihila. Ita nihila muna bayani akan abin da danganci kyauta, shi kuma kyautar ai ya kasu kashi kashi. Ina fata an fahimta. Akwai nihila bi ma'anar sadaka, ita kuma mecece sadaka? Abin da kake bayarwa ne don ka samu lada, ko ba shine sadaka ma? Haka wani malami yake faɗa, ya ce sadaka shine abin da kake bayarwa don ka samu me? Lada, shi muke kira sadaka. Haka ne? Akwai kuma hiba, kyauta ce, ita kuma kana bayarwa ne don ka amfani wanda aka yi ba abin. Asal za ka ba shi ne domin kana so shi ka amfani shi. Akwai hadiya, ita kuma soyayya kake so a wurinsa. Ai akwai, ina fata an fahimta, akwai hadiyya ta hadau me ta habu kuke kula, ka yi kyauta kuma a soka. Ta bazalu bainakum fa innahu awadda lima bainakum. In aka ɗaya kyautar ne ana ɗan samu wai an kaje nema aure malam ka kawo kuɗi.
In kana ba da kuɗi sai ka tara an yi rigatin ɗanka. An gane? In ka zama kuma kamar jariri, hannunka ne kam, sai ka zo ka koyi da ka koma zage-zage, wallahi talla an ci ma mutunci, an kaza. To marwaci ne kashe sa. To idan da ka ɗauka ka baya, sai ka tara ana ƙaunar ka. To suka ce hadaya ita ma kyauta ce wanda ɗan adam zai bayar. Ana tare da ni? In ya bayar, amma shi kuma in return yana buƙatar ƙauna ce. Ita kuma sadaka aljanna kake so, lada kake nema daga wajen Allah. Hiba kuma kana so ka amfani wanda mai kaiwa kyauta ne, duk da cewa ba kowace kusan ma'ana iri ɗaya ne, ku yi haƙuri. An gane me nake nufi? Akwai kuma kyauta ta idi, muna kiranta idiya. Ita ma duk a tsarin kyauta ce, muna kiranta idiya. Kaga idiya kyauta ce wacce ake yi na barka da sallah. Ka gane ko ba ita ake ba? Za ka tara muna kiranta, mu barka da sallah muke kiranta. Haka ne, duk yaro ya fi kowa saninta yanzu, shi babba ya girme ta, sai dai shi a ce ya bayar. Za ga yara sai ka ɗan zazzagaya, sai ka ɗauko mun da muna kiranta misali idiya, ka kiranta irin sallah ce ta idi wanda za a ce kai ka barka da sallah. Ko kuma akwai nafaqat, ita kuma nafaqat wani abu ne na ciyarwa na wajibi ne, shi ba shi ne wannan baban ba. Shi yasa a nafaqat aka iya samun tafaduli daidai buƙatar ɗan adam, domin nafaqat ciyarwa ce. Amma waɗannan nihila na kyauta, ko ta zama sadaka, ko ta zama mai hiba, ko ta zama hadaya, ko ta zama idiya, duk ɗaya ce. To idan za ka yi wa ɗanka ɗaya daga cikin irin wannan mai abe baɗan, shi ake magana, yake cewa na yi wa ɗana kyauta, kuma kyauta sai zama mai ake kira bawa. Kuma bawa na da kuɗi ba lokacin ba, bawa na da kuɗi ma'ana, don bawa na kaiwa 800 dirham. Bawa guda yana kai dirhami nawa? 800, kamar inda Ibn Hazm ka samu bawa abin nan shine ai Ibn Hazm na faɗi, yana faɗi akan hadisi nake cewa mutum ya saki mace, ai akwai abin da muke kira tamattu'i da za ka yi mata. Ba a so ka saki mace ko ka ci uwa ki uba ki, sai ka mata wani abu. Allah ce haƙƙan alal mai muttaqina, in da kana tsoron Allah haƙƙi sai ka bayar. Ina fata an fahimta. Wannan fa mati'uhunna dole sai ka ba da wani abu. Shi yasa kana sakin mace zaka bata wani abu. To aka ce alal musi qadaruhu alal muqtir mi qadaru, za a duba daidai gwargwadon dukiya ta ne ta mutum da kuma talaucin. Ina fata an fahimta. Yace akan yi ijibarin mutum akan misali ya ba da bawa, wanda kuma kimar bawa na kaiwa dirhami 800. Dirhami 800 nawa ne? Dirhami 200 shine da sabon mai zakka. Nawa ne sabon zakka yanzu? Times 4 nawa ne? Eh? To miliyan 100 da wani ba yawa. To dole sai ka sake ta ka bari. An gane me nake ina ba da misali ne. An gane me nake nufi? Sai a ce da kai a sai ka ba da wannan ne kuɗin. Duk da za a duba dukiyar mutum, in kana da gidaje kamar guda uku a Gwarinpa ko huɗu a Gwarinpa, kuma ka sake ta sai a bata ɗaya, sai kuma wa qulu lahum qawlan ne ma'rufa. Duk da haka sai a bata haƙuri, kin ga ba za a kwashe gidajen gaba ɗaya a baki ba, wannan da aka baki dan yi haƙuri, babu komai. Kai kuma kana ta kumburi, sai a ce kai ma ka ƙara haƙuri. An gane? Kai ta yin me haƙuri, inda ka ƙara haƙurin da ba a zo kan me wannan matsayin ba, ka ƙara dai haƙuri dai. In kuma ka yi zuciya, to akwai hanya da za ka dawo da dukiyarka. Shi da ka ba shi kenan ba, sai ka ce ka dare ita, ku ta hararar juna. To kuma ita ta nemi hulɗi, ta ce ba ta san ka, kaga shi kenan an koma ɗaya, ita kuma za ta biya. Ina fata an fahimta, ita za ta biya. Ta amma in aka fahimci kuma kana cutar da ita, kuma za ta kai ƙara wurin shari'a kuma a karɓa mata mai haƙƙinta na shari'a. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To ya ce anni na haltu wani kaza da kaza, na bai kyautar kaza da kaza. Faƙala sun ke cewa a kulle wala daka na halta, duk ƴaƴan da kaiwa wannan kyautar dukkaninsu ne kai? Ƙara sai ce a shi dai kaɗai aka ware, tunda ai mahaifiyarsa ce ba ta ce ai masa kyautar, kuma tana so a kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata ne ya zama shaida. Ƙala la, sai ce a babu. Ya ce ta fash hal gari, ka je ka kafa wani shaida ba ni ba.
Ka je ka kafa wani shaida ne ba ni ba, ni ba zan zama shaida akan wannan ba. Sun maƙala kan nan sai ke cewa alaysa yasurruk, baya baka sha'awa kai ay yakunu fil birri sawa, wajen kyautata maka su zama sun zama daidai. Ka fi so wannan kaɗai da kake so kyautata maka, shi kuma wancan baka so kyautata maka. Ai ta kada sai ayyanka zama mutanen kirki, kada sai ayyanka su kyautata maka. Ya za ka ware kyauta ka ba wani, shi kuma wani ne ka ba shi? Shi yasa a wata ruwaya sai ke cewa farji'uhu, ka je a mai da kyautar ba ta yi ba. Duk da ya riga ba da kyautar, sai aka ce za da kyauta. To da haka shi kuma Nu'man bin Bashir yayi ya dawo da kyautar, ba ba Nu'man bin Bashir wannan kyautar ba. A wata ruwaya kuma ake gaya Bashir din farduduhu, ka dawo da kyautar. Kai da aka yi wa kyautar, kai baka dawo da ita. Kenan ba kyauta bace da ta halatta ne gare ka, domin an ware sauran me. To kenan ka kalli abin nan a wata rake ce ya ce ishhad ala zalika gari fa inni la ashhadu ala zawrin. Yace ni ba na kafa shaida akan ƙarya. Manzala ke ce ni ba na shaida akan shi, ba na shaida akan ƙarya, ba na shaida akan zalunci. Wannan kyautar ta akwai zalunci a cikin ta. Ya za ka zo ka ware ɗanka ɗaya, sauran kuma ka hana su? To shi yasa mazahib ɗin nan da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da wasu daga cikin malamai suka tafi akan gaba ɗaya baya halatta, wato su a wurinsu makaruhi, kawai makaruhi ne ka fifita ɗanka akan wani wajen kyauta. Ina fata an fahimta. Su sun ɗauke shi a matsayin karahiya, amma kamar Ahmad ɗan Hanbali ya tafi akan cewa kawai gaba ɗaya haramun ne. Idan ka kalli zahirin hadisin ya nuna maka kawai abin baya ne, baya halarta ta kowane irin abin ne. Duk wani sai dai a raba musu, kowa ya samu. Ya zama kyautar da kaiwa wani, shi kuma ka bani wani. Sai dai wace irin kyauta ake wa yaya? Jamhurin malamai suka tafi akan su malamai, in ban da Abu Hanifa, suna kallon su malamai ana yi musu kyauta su da wani iyaye kai mana ya'ya ko na maganar malamai, su ya'ya da mata da mazansu ana musu kyauta ne hasbi yadda ake rabon gado. Da haka in za ka ba su ne ka ba su lizzakari mithlu hazil unsayni, duk da cewar ba haka aka ce da kai ba, amma abin da ya fito mana ƙarrashi ne, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya raba wannan bayan mutuwarka. Ashe kenan babu wani adalci da ya wuce a rabawa yara da zakari mithlu hazil unsayni, tun da shi ne rabon Allah kuma ba rabon da ya kashe adalci. To sai aka ce idan za ka yi wa 'ya'yanka kyauta, sai suke kallon cewa za ka musu kyauta na da zakari musulmi hazil unsayni, duk abin da ka ba namiji, shi kuma mace sai ka ba ta ne rabanta. Kan da wasu malaman suka ce a'a, duk wani abin ya tafi alar sawiya, sai dai wajen gado ne kawai za a yi lizzakari musulmi hazil unsayni, sai dai nafaqatul wajiba, kowane ana ba da sadaka ne ko a bashi abu bi hasbi buƙatar da yake da ita. Domin kyautar da ake wa mace ba shi ake wa namiji ba. Akwai abin da mace ake saya mata ba a saya namiji. Haka ne? Yawwa, ba za ka zo ka ce kai namiji don me yasa ita an saya mata always ba, kai ba a saya maka always. Kaga ai baka cikin wannan always. Kuma kai baka sa gwal, ita za a iya saya mata ne dan kunnen gwal akan buƙata. Duk da cewa dan kunnen gwal din ya fi hular ka me tsada, amma kuma wannan babi ne na nafaka na abubuwa da yake na buƙatar su. Suka ce baya cikin waɗannan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci iyaye da su ci da 'ya'yansu kuma su tufatar da su. To da kowane a wurinsa ya san mai tufafi. Mace Allah ya ce cewa mayu na sha'umi fil hiliyati, wacce ake raya ta a cikin mai ado. Kaga kenan ita macen ado ake raya ta a ciki. To da haka mutum wala Allah na faɗa ne musamman wajen samari, ka ga ranar sallah babanka ya ɗinka maka malam malam, ka lissafa malam malam ɗin da kayan ka tsam, ka ga gabaki ɗaya abin da aka kashe maka bai wuce 50,000 ba. Ita kuma gwal kaɗai an siya mata gwal ɗin miliyan 2.5 a kai haƙuri, domin ita tana buƙatar ne kwalliyar, kai kuma baka buƙatar kwalliya. An gane me nake nufi? To amma idan aka zo kan misali abin da ya danganci iƙari, ko za a kyautar filaye, ko za a kyautar gidaje, ko.
Za a kyautar wasu abubuwa kawai, wannan kuma kyauta ce ake so a yi ta, ko kuma a'a, gwal ɗin ne, kuɗi ne na musamman baban yake so yawa 'ya'yan kyautarsa. To sai suka ce a nan gurin uban zai yi kyauta ne zakari mithlu ne hazin unsayin, sai a yi kyauta wanda shi namiji za a ba shi ninkin rabon ne na mace. Amma wasu suka ce a'a, dole in dai a duniya ne, ba mutuwa kuma aka yi bakai, za a ba da shi ala sauyiya ne, za a ba da shi daidai da me da daidai, domin shi hadisi haka yake nuna. Duk da idan mutum ya kalli bayanai wanda misali za mu zo mu ci da ku wannan hadisin ya kunsa, ya nuna mana cewar wato kyautar nan dai ba ta yi ba. Duk da na faɗa muku kamar su Malikiya suna kallon su kuma kyautar ta yi, suke kafa hujja da wancan hadisin na Abdullahi na Abubakar ibn Abi mai Quhafa, ai ya ware Aisha ya mata kyauta ita kadai, kuma da ya tashi mayar da kyautar da ya yi, ba ya mayar ba ne akan kyautar da ya mata haramun, sai dai ya mayar ne akan ba a samu hauzi. Kuma na faɗa muku duk abin da ba a samu hauzi ba a shari'a ba kyauta ba ce. Ke sa alƙawari ba kyauta ba ne. Na ga wani akwai wani rasuwar da aka yi, aka zo aka sami ni, aka ce ai mutumin ya yi wasici. Na ce wani wasici ya yi? Ya ce kafin ya mutu ya ce zai gina wa wani gida. Na ce to ya mutu sai gina ba. Shi kuma mutumin yana to abin nan, shi an ce za a gina masa gida, alƙawari ya ma, kuma Allah bai yi alƙawarin za a cika ba, da haka baya cikin me gado. Kai ba ma shi ba, inda cewa ya na baka ɗaya daga cikin gidaje na, wallahi ya mutu baka karɓi takardar me gida ba, baka koyi malam kyauta ta tashi. Ana tare da ni? Amma ko bai karɓi takardar gida ba, sai kasance ya shiga gidan, ya gyara, ya shiga kuma ya sa 'yan mai haya, to an samu mai ƙabdu. Ko babu takarda daga ba sai a rubuta takarda a bashi, domin ya riga ya aiki. Amma duk bai wannan abun ba. Yana iya faruwa a masallaci ka ji an ce da kai ai wane ya ce wannan filin ya ba da shi a yi mai masallaci ya bawa, ko ba a yi masallacin ba, ko ba je gurinsa an karɓi mai takarda ba, kuma yanzu ya bar ina duniya, to ya koma cikin rabon gadon mai magada. Shi sa da mutum ya ce ya yi kaza, ku je gurinsa, to a karɓi kallawo a ɗan ɗiga a sa mana hannu. To mai gaggawan ku a wayan ka mutu ni ɗin, to kaga kuma abin nan she ku zo da zantuttuka ne wanda in ya ji hankalinsa zai kwanta, amma dai ya rubuta kuma a baku takarda, kuma ku je ku kewaye ne fili, ko ku yi wani aiki a gurin, ko ku ɗan sassara gurin sarewa, ko abin da ya kama da haka. Suka ce abin da ya sa Abubakar ibn Abi Quhafa ya karɓe mai kyautar da ya aisha, kyautar ba tana da yawa ba, wasaƙi nawa na ce da ku 20. Na san ba ku san wasaƙi 20 ba. Duk wasaƙi ɗaya sa'i nawa ne? Eh, sa'i 60. Wasaƙi fa 20, wasaƙi 5 shi yake kamar buhu 10, kusan buhu 10 yake, irin babban buhu ne. To kaga 5 times 4 buhu nawa? 40 na me? Na dabino. Kuma dabinan jadu mai kyau, ba radi'i ba, ba irin dabinan da ake kama da nan gurin, dabino sosai. Kuma ya mata wannan kyautar, kuma daga baya bata je ta ɗiba ba, bata ji ta kaza ba, shi yasa ya karɓe, ba ya karɓe ba ne a karan. Shi yasa su Malikiya, wanda shi ma Maliku ya rawaito hadisin nan, sai suke kallon duk da haka makaruhi ne uba ya irin wannan kyautar, amma idan yi ana tabbatar da me kyautar ta kyautu. Ana tare da ni? To amma wasu suka ce ina, ai zahirin hadisi manzala ce farji'uhu, ka dawo da ni kyautarka. Suka ce ai ita kanta kalmar farji'uhu, tunda aka umarce ka da kame ka dawo da abu, kenan kai sai ka dawo da shi ya zama ba nashi ba. Ba a ce da kai wannan kyautar da aka yi ba ba ce ta rushe. Sai suka ce a'a, ai farji'uhu umarnin waye? Manzan Allah ne. Shi kuma manzan Allah in ya umarni is final.
Shi yasa ya ce inni la ashhadu ala mai zawar, ba na yin shaida akan abin da yake akwai zalunci a cikinsa. Ala ayyi hali, bari mu ci gaba. Sun baƙala alaysa yasuruka ay yakunu fil birri sawa, kai yanzu baka jin daɗi a ce wajen kyautatawa ‘ya'yanka sun zama kin maka kyautatawa iri daidai? Ya ce ƙwarai da gaske. Ƙala bala, ya ce wallahi haka ne. Ya ce to fala idan, idan ku haka ne, a'a, ba za ka zo ka ware wani ɗanka ka zo kuma kyauta. To wannan karatu ne da ya kamata kowa ya sani, saboda mu'amalantar da za ka yi wa 'ya'yanka sai ka karanci mai musulunci ya ce aka. Amma abin da ya danganci makaranta ko wata buƙata ta su ba ta cikin kyauta, ko gane wannan wani haƙoƙi ne na me na wajibi a kanka, shi baya cikin kyauta. Na cire ko nafaƙat baya cikin me kyauta. Za ka samu kuma da 'ya'ya guda biyu, wani sai a sanya masa, ban sani ba ko ana malmala yanzu, sai a sanya masa malmala huɗu shi kaɗai ya ci, wani kuma da kyar ke tashi malmala ɗaya. Ba za ka zo ka ce tun da wajen abinci ba ne sai a ba su abinci mai daidai ba. Ana bayani akan nafaƙat ba ne. Kuna tare da ni? Ba a gasa ana magana akan me na halaci nihila ita ce kyauta, abin da ka ɗauka ka baya. Malamai ana tare da ni? Eh, yawwa, kyauta ce ake magana, amma nafaƙat a wannan yana makaranta uniform ɗinsa 20,000 ake ɗinka, wannan yana makaranta uniform ɗinsa 10,000 ne, wannan yana makaranta cikin 'ya'yanka yana buƙatar kwamfuta, shine za a ba shi ne laptop. Laptop ɗin ma sai a duba mai nauyi saboda abin da yake karanta za a saya masa. Duk waɗannan sai shiga cikin mai akan buƙatarsa. Ina fata an fahimta, don wannan ba kyauta ba ce, muna kiranta cikin nafaka, ba ta cikin wannan. Amma gari ya yi kyau, kawai ka ɗauki wani abu ka ba 'ya'yanka. Sai dai na biyu, babu laifi kuma a yi musabaka tsakanin mai 'ya'ya, wannan ba ta cikin shi ba, wannan dukiyar ba kyauta ba ce, muna kiranta musabaka ce. An ce la sabaka illa fi khaffin aw naslin aw ramiya, kamar inda ya zo cikin hadisi na Abu Dawuda. Mai musabaka ce, to duk wanda ya yi na ɗaya yana da keke, musabaka ce. Duk da biya ake nufi duk wanda ya na ɗaya da keke kai kasa, zaka kowa ya je ya ƙoƙari ya ga ya mai na ɗaya. Wannan wani abu ne mai zaman kansa, baya cikin babi na me na kyauta. Ko kuma ni ɗayana duk mutumin da ya gama digiri zan gina masa ne gida, wannan shi ba baya cikin babi, wani tsari ne na rayuwa kame ka ɗauko musu. Duk mutumin da ya kai wannan gacin zai samu wannan mai abin, shi ma an samu adalci a cikinsa. Inda za a samu rashin adalci shine a ce wane ya yi an biya masa, an siya masa gida, kuma wane ya yi kuma an ƙime saya masa. Allahumma sai dai inda kuma rayuwa ta ne ta gaza. Ana tare da ni? Ina da lokaci. Wara minti ne? In zuwa. Ka gane, ya ce fala idan, ya ce a'an haka ne kan a'a, tun da kaɗa so kowa a cikin 'ya'yanka ya kyautata maka, ya ci abin da haka. Ƙala Abu Abdullahi al-Bukhari, laysa shahadatu minan nabi rukhsa, wannan shaida daga wajen manzon Allah ba ta cikin ruksa da muke magana, za mu bayani a kansu. Ina kalla nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sai mu ɗora akai. Mu dai ba a hankali mu gane cewar ‘ya'ya suna da haƙƙi na adalci. ‘Ya'ya suna da haƙƙin me? Na adalci. Kyautata musu wajibi ne, yi musu tarbiyya wajibi ne. Annafaqatul wajiba shi ma tana nan a matsayin ta na wajibi. Zaka ci da su, zaka shayar da su, kowane bi hasbil haja, gwargwadon me buƙata. In wani bai da lafiya, in ya zama sai an kai shi Ingila ya samu sauƙi, sai a kai shi Ingila a kashe kuɗin da za a kashe. Wannan kuma in aka kai shi a kuke kira asibitin nan Popular Side. Ba akwai asibiti Popular Side ba inda ake kai mu?
Gwarin fa ku yi haƙuri, kada a ce na faɗa abin a dai bata popular site, ko kada a ce na zo na kushe wani asibitin. To in kuma shi in an kai shi popular site din zai samu sauƙi, na aka kashe sa shi shi kenan. Wannan kuma an ce sai an kai shi Europe, sai an kai shi ina ne, sai a kai shi. Ina fata an fahimta. Ga makaranta, wannan karatu yake yana buƙatar kwamfuta, sai an saya masa. Ba za a ce dan an siya masa kwamfuta shi ma sai an siya waɗannan ba. Wannan ba kyauta ba ce, wata aba ce wacce take wajibi ne a kansa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. In akwai tambayoyi a yi, babu kuma sai mu addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar kan bayanin da kai mun yanzu, sai nake ganin kamar idan mutum ya tara yaran shi gaba ɗaya ya ce musu, to wancan gida da nake abun nan, in bayan ba raina ku shaida cewa na ba da shi wa Allah. Ya wannan kamar mutum bai rubuta ba ya dai.
Wato ku gane, wato wasici ne bil waƙafi. Abinda muke ta magana, bari mu ɗauko abin a fili. Shi kan shi yi wa yaro kyauta ma, ba a yi wa yaro kyauta a cikin rashin lafiya. Wannan mafi akasarin malamai sun tafi idan uba bai da lafiya ba ya yi wa ɗansa kyauta a cikin rashin lafiya. Domin duk wata magana kyautar da ya cikin rashin lafiya ya shiga cikin wasici. Don rashin lafiya tana nuni akan za a rayu ko ba za a ne rayu ba. Shi ta in ya faɗi magana nan wasici. Waƙafi na dukiya, misali wannan gidana ne, waƙafi lillahi ta'ala. In ka ce bayan mutuwarka to ya shiga cikin me? Wasici. Ka yi wasiya bil waƙafi kenan. Shi kuma wasici bil waƙafi sai bayan ka mutu a duba wannan dukiyar ba ta yi exceeding ɗin kashi 1/3 abin da ka mutu ka bari ba. Amma in kana raye za ka iya wasici da dukiyarka. Ka ce za ka iya waƙafi da dukiyar, ka ce ga wannan gidan na ba da shi waƙafan mai lillahi ta'ala. Kuma hatta waƙafin gidan kana iya waƙafin gida kuma 'ya'yanka su benefitin. Shi ta idan kun duba cikin waƙafi wanda su Amr ɗan As suka yi, za ka tarar da ganin har da shi ko Zubair ibn Awwam, wallahu a'lam, ko na Zubair ko na Amr ɗan As, wallahu a'lam, na manta wani ne a cikinsa, amma dai ɗaya na ciki. Ai ban yi laifi ba ko? To shakku nake. Cikin waƙafinsa ai yayi waƙafin wani gidansa, ya ce wannan gidan waƙafi ne na Allah lillahi ta'ala. Kan nan ƴaƴansa, yawa Zubair ibn Awwam ya ce wabnatihil marduda, da kuma duk ƴarsa da aka saka ba ta da gurin da za ta bi zauna, to wannan gidan za ta je ta zauna har sai ta samu miji ko ta samu rayuwa. Zubair ibn Awwam. An gane me nake nufi? To kaga kenan yana raye rubuta wakafinsa. Kenan a cikin wakafin kana iya sa har famalinka a ciki. Ka zo kai wakafin gidanka, ka zo ka ce to akwai kaza, akwai kaza, kan nan a cikin ma yake cewa da kuma ƴaƴansa waɗanda ba su samu rayuwa ba mai daɗi. To su ma za su ɗan zauna a gurin har sai Allah ya ne ya hore. Amma fa duk wanda Allah ya hore masa sai me shulle su. Gurin ya zama musu wani guri wanda in ta ƙure sai a zo a gurin a samu rayuwa. Wannan wakafi ne yayin yana rayu. An gane? Wallahu a'lam. Amma in ka ce in na mutu, yanzu wasici kake, kayi wasiya ne bil waƙafi. Amma kana raye wannan ne shi kuma ko nawa ka baya. Duk da kun ga ai akwai abubuwan da na tsallake saboda lokaci. An gane me nake nufi? Shi kanshi kyautar da aka yi, kaga ai wasu malamai suna kallon ai kamar su ɓangaren malakawa suna kallon kyautar da aka yi wa shi Nu'man ibn wa Bashir, suna kallon duk dukiyar mahaifin da ya masa kyautarsa. Ya ce shi yasa aka ce mai a dawo da ita. Da aka sai suke kallon idan kyautar da aka yi kyauta ce wacce take mai wani abu aka ɗan gutsara aka yi, su malakawa suna kallon babu laifi. Amma duk da babu laifi suka ce maka ruhi ne kuma. Kenan in son samu ne karkari. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, idan na fahimci bayaninka, Shi waƙafi akan yi ne da dukiyan da kama a misali mutum yana da assets ɗin shi na miliyan 100 ne, to ba zai iya cewa ya yi waƙafin miliyan 70 ba ko 80, sai dai yi kamar irin na miliyan 10 ko 20.
Haka na faɗa ma?
A na ce in na fahimta.
Ka gane, kana mixing ɗin wasici da waƙafi. Abin da ya faru shine ita wasiya, in dai wasiya kai, to ba za ta wuce kashi ɗaya bisa nawa? Uku na abin da ka mutu ka bari ba, shi ake tabbatarwa a wasici. Shi ma idan masu rabon gado suka zo suka fahimci kai wannan wasicin naka fa gaskiya ya cinye yaranka, ka yi wasici amma yaran za su ga cikin halin kakani ne, kai za su iya bringing ɗin abin mai down. In ka ci 1 over 3, ci 1 over 6. An gane? Saboda maslaha ta me? Ta yaran da ya mutu ya bari. Domin la'an tazar warasataka agniya khairu min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas. Shi kuma waƙafi dukiyarka ce ba ka so kowa ya gada, naka ne. Ka san idan ka mutu dukiyarka za ta koma hannun wa? ‘Ya'yanka. Ibn Taymiyya ya faɗa wata magana, ya ce ranar tashin alkiyama kada ka yadda ka ga dukiyarka cikin mizanin wani. Domin ka mutu ba ka yi alheri, wancan kuma ya gaji dukiyar, shi kuma ya yi alheri mai da ita, sai a sanya a mizaninsa. Dukiyar taka ce, kai ba kai alheri da ita ba, shi kuma ga dukiyar nan cikin mai mizaninsa. Kuma ran tashi kiyama ba zai san ba. Ina fata an fahimta. So me ake kira waƙafi? Out of my dukiyoyin da nake da shi, ina da gidaje, sai in ce kai wancan gidan ina son gidan nan, dan lan tanalu birra ta tunfiqu me mimma tuhibbun, an fi son ba abin da kake ƙauna, kana bala'in son gidan nan, kace kai wancan gidan na bar shi waƙafa lillahi mai ta'ala, sai in rubuta shi tun ina raye zai fara operate. Shi waƙafi ba zai rufe wai sai kame mutu ba, a'a, kana raye za ka rubuta kuma a rinka operating ɗinsa a matsayin mai waƙafi. Kai za ka yi designing, ka yi faɗawa al'umma ya kake so a dinka yi da me da dukiyar. Ka ce to duk abin da gidan can ya samar, in haya ne, in sauransu, kana so part a je asibiti. Ka gane me nake nufi? Part ran Juma'a a yi kaza, ko kuma a tafi waɗanda kaza, kana so a ɗauki nauyin karatun mutum kaza, kana so. Bar ɗauko muku misali. Muna tare da wani ne yake ban labari, ina ganin Lahadi da ta wuce ɗin nan, ina ganin yes, Lahadi da ta wuce, wannan Lahadi da ta wuce, ya ce ya biya wa ɗansa, idan wanda suke na launin, ya biya ɗansa kuɗi a university wajen miliyan 11 shi kaɗai. Ya ce kawai sai ya koma ya tunani, sai ga to wannan ɗansa ya biya wa, bari ya ɗauko 10% ɗin kuma ya gama zai ya biya 11 miliyan. Da ya ɗauko 10% sai ya biya wa mutane a Kano kuɗin university kusan mutum 10. Su kuma ba shi da alaƙar dangi mai da su. Ba san ko an gane mai nake ni ba. To yadda nake ce da kai yanzu, ɗan abin da yanzu misali ba muna ba da gidaje haya nan ba, tsakani da Allah ka gina gida, wani gidan ana karɓar miliyan 6 nan, miliyan 6 nan, wala Allah a shekara gidan ya samar da miliyan 12, yana ba da misali. Tsakaninka da Allah, in aka ɗauki miliyan 12 aka ce bari a shiga cikin ƙauyuka ana gina mutane ne ruwan sha, a naka tunanin wani irin lada za ka samu? Idan university ne, ka gane me nake nufi, a miliyan 12 nan a shekara za a iya zuwa a ce bari a ware miliyan 5 a samu wani yaro wanda iyayensa talaka ne putuk, a ce wannan za a yi sponsor ɗin karatun medicine ɗinsa har ya gama a makarantar mai gwamnati. Ya isa ko bai isa ba? Ya isa. Ba kana nan amma dukiya ka tana ta samu maka da me? To wannan shi muke kira wakafi. Ita ce kuma muka rasa. Shi za kake kallo ko masallatan ma ba ma iya ronin ɗinsa ai. Da mu ba mu da wani wakafi da wani ya wanda zai ta kirkiya ɗin mai masallatai.
Kawai ya ce na yi waƙafi wannan duk masallatai da wannan da wannan da wannan, abin da aka samu a can a zo a sa. Shi ne waƙafi. To shi kuma wannan waƙafin dukiyarka ce har abada. In ka mutu ba za a gaje ta ba, domin dukiyar ta waye? Taka ce. Shi ake nufi da waƙafi. Ku je ku gaji wannan ‘ya'yana, amma wannan nawa ne. Amma abin mamaki, sai mutum ya haramta a kansa dukiyarsa, ya bar wa 'ya'yan, wai yana jira su 'ya'yan su masa sadakatul jariya. To kai ba ba kai ba, ba san ko an gane ba. Mu ba ma koyo ne, mun kasa tsaya mu fahimci amfanin abu. Ka kai shekara 80 a duniya, kana da gidaje sun kai guda 100 a Abuja. Tsakanin da Allah, ka kusa mutuwa. In baka sani ban faɗa ma, ka kusa mutuwa. No, everybody knows you are 80 years, malam, ka kusa mutuwa, malam. Ko akwai wani abu bayan wannan? Eh, shekara 80 mutum bai kusa mutuwa ba? Eh, Allah ne ke kashewa kuma ya bi, amma kai ma ka san ka kusa mutuwa, domin da an zauna da kai zaka ji mutum ya ce da kai, to shi dai ya san kayansa ya kulle su, ya aje su a bakin me ƙofar gida. To cikin gidajenka guda 100 shi ake faɗa, ba ka ware ɗaya ka ce wannan aje ma. Kawai ka ce wannan gidan a aje mun, wannan nawa ne da Allah, wancan kuma ku je can ku gada. Da matarka ta ɗauki tumuni 1 over 8, da ba ita kaɗai ce, ta ɗauki 1 over 8 ɗinta ta auro maƙiyinka ta kawo gida ta aji. To ka saka ce laifi ta yi? A na ce shari'a ya haramta mata ta auro maƙiyinka? Ba haramta mata ba. Wato wasu abubuwa ne na halal, kai baka isa ka zo ka ce ai ba haram ba ne ta yi, ai halal ne. Eh, ba da za ka yi. To tun da za ka ci 1 over 8, ta iya auro mai maƙiyinka ta kawo gida ta aji, kuma 'ya'yanka suna zuwa suna haɗare ta cike da shi. Baba, ina yi ne? To ba da sannan yara kuɗinka. To tun da ko za ka yi wannan, aka ce ka ɗauko wani abu a cikin dukiyarka ka ce wannan wakafi ne, nawa ne, ba a gado. To ita kuma waƙafi za ta yi tauro ne har zuwa ƙarshen duniya. Kai dai za ka zo ka nemi designing ɗin maganganu da yadda kake so a rinka mai running ɗinta. Waƙafi ana running ɗinta har ita ma a ce ta rinka ƙara gina kanta. Babu laifi kai waƙafi ka ce ka yadda wasu ma su zo su ƙara investing ɗin waƙafi a ciki. Duk rubutunka ne, ka ce to na yi waƙafi, wasu za su iya zuwa su ƙara kawo mai investment ɗinsu na waƙafi a cikin wani, don waƙafi ne. Musamman idan ka je ka tsara ka ce duk wanda ya kuma tsarinsa ya zama daidai da daidai da ne da nawa, zai iya zuwa ya kawo investment. In gini ne, dacen gini ɗaya ne, wata ran sai a rushe, sai a yi hawa 5, wata ran a yi hawa 10, wata ran a yi hawa 50, wata ran ma a sai da wani ɓangare ɗan kaɗan ko a subletting ɗinsa, a je a ƙara gina a wani waje. Kafin ka ce mai abubuwa sun yaɗu a duniya, sai ka tara ana gudanar da al'amura, wallahi kai ka ce ba mu da problem. Yanzu za ka zo ka tadda ga yara nan masu ƙwaƙwalwa, malam, malam, talaucin gidansu ya hana su karatu. To wannan yaro mai ƙwaƙwalwa da talauci ya hana shi karatu, in kuma ya tsinci bindiga ba ga brain shi ke da mun shiga uku. Sai ya riƙe bindiga, mun shiga uku. Duk wata ya ga wayo, gashi kuma mun haramta masa ilimi. A ce muna da irin waɗannan abubuwa wanda za a shi ne wakafi. Allah ya sa mu gane. Akwai tambato daga kanka ya kamata.
Irin abin da Sheikh Raji shi ya yi kenan a Saudi Arabia.
Na'am.
Multi billionaire ne. Kawai ya yi settling din matansa ɗaya da 'ya'yansa. Ya koma ɗan two bedroom flat. Kawai ya yi wakafin sauran.
Ya wakafin sauran, shi kenan. Bai a ciki wai fatan kuɗin. Wato ni na faɗa har gobe, in na ga mutum ka kai shekara 80, to mai rage 80, wani ma 80 something, 90. Tun kana da yanzu kanka ba a ɗaukar da ba a ɗauka.
Cikin wakafin Uthman bin Affan.
Har yanzu tana
Ma an shiga ma oil and gas.
To, kaji wakafin Usman bin Affan yanzu an shiga oil and gas na ita. Tun lokacin Usman, kusan shekara 1500 da suka wuce a baya, wakafinsa na nan. Haba malamai. Na malamai.
Mutum ne sai da ya kai shekara 80.
70?
Sai da ya kai shekara 80 zuwa 85. Hankali an tabbatar ya fara rushe mishi. Sannan da akwai uzuri na rashin lafiya, zafin rashin lafiya. Sai ya jijjigi wani babban sashi na dukiyar shi ce ya ba da waƙafi.
Ya ba da me?
Waƙafi.
Ai na faɗa muku, duk abin da mutum ya yi a halin rashin me lafiya ta shiga cikin me wasici. Don haka za a rubuta abin da ya faɗa, amma they will not exceed me. Kan nan kuma za a jira sai ya mutu kafin a tabbatar da ita. Ana tare da ni? Za a jira sai ya mutu kafin a me a yi imfazin wasiyarsa, domin sunanta wasiya. Yanzu ba wakafi yake ba, ya yi wasici ne da wakafi, sai a jira.
Haka waƙafin da ya ce babu shi.
Babu shi hala sai ya mutu za a duba, in bai wuce 1 over 3 ba, sai a yi amfani da su a yi masa wakafin, ya zama wasici da su. Na'am.
Ɗaukar shi ne da ta'liq da ya kaɗan, amma akwai wannan Suleiman Rajihi ɗan Saudiya.
Eh. Wa yake ba labarin sa yanzu? Ga shi wannan ma yake ba labarin sa yanzu nan.
Rajihi al-Islami.
Eh.
Shi yadda ya nashi a gaba ɗaya, sai ɗan auqaf nashi da ya kafa, sai ya rubuta gaba ɗaya ga yaransa gaba ɗaya. A cikin manyan masu kuɗi a Saudiya.
Ya sallame su.
Eh, sai kuma yana zaune a gidan wakafin gaba ɗaya. Shi ya sallame su.
Shi ma ya wakafin, ya sa kansa cikin gidan wakafin. Ba shi kenan ba? Amma ya sallami me? Ya sallami 'ya'yan, shi kenan. Gashi ba kuɗi suke so ba, kowa ya karɓa, gashi kowa ya tafi da shi, kowa ya je. Ungo naka kai ungo, yayi eh yayi, yayi eh yayi. To shi ma sai da gidansa ya wakafi da shi ma ya shiga gidan wakafin ya zauna.
Ai mutum bai kai shekara 80 ba.
Eh.
Ko a shekara Kuɗi ai ka iya yin waƙafi.
Kiya kansa gaskiya.
Ai ba sai ma
Dala ku yi haƙuri, zan ba ku labarin da shi ya bani da jimawa. Ban sani ba ko barista za ka tuna labarin nan da kaban. Ka ban labarin kun je Lagos, kana ɗan ƙaramin lawaya, ka fito lokacin da ɗan tayi ɗanka. Ka fito kun je gidan wani mutum, ka ce ka same shi a kan, ya kuke kiransa wannan kujerar nan?
2001 ne.
2001 ana tura shi a kujerar wheelchair. Yace ana tura shi a kujerar wheelchair. Mutumin ya kalle shi, sai ya gan shi, sai ya ga ya bashi sha'awa, ya ce yaro ɗan ƙarami kuma lauya, ce kai zo, come here. Sai ke bashi labari, sai ke ba labari irin dukiyar da ya tara a duniya. A gari kaza na da kuɗi, a gari kaza na da gidaje, yana da gidaje countries kaca kaca a duniya, irin dukiyar da ya tara. Sai ce, "You know what, yau ga na nan gwan." Iyalinsa kuma ya ce ba kowa tare da shi, shi kadai ne, ba wanda ya tare da shi. Ya ce kai, ya ce duk abin da na tara, kuma ba musulmi ba ne, ya ce duk abin da na tara yanzu na fahimci ashe ba na buƙatar su. So abin da zan gaya muku, ban ce da ku shi kuɗi ana neman sa don a samu me a more duniya ba, hada ku jin daɗi ba, a ji daɗi duk rana ka samu rago, akuya, a me a farfasa, a yanki, a ma farfesu ka ce malam. Amma wala tansa nasibaka me duniya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghil me fasada fil ard. Nasihan nan ta yi malam, wallahi duk abin da za ka yi na dukiya ka mora malam, amma wala tansa nasibaka min duniya, rabanka na duniya na kada ka manta da shi. Kada ka manta ka yi amfani da duniya don ka samu lahira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka shi. Kai ma Allah ne kyautata maka wannan kuɗin, ai ba ka dan ka kwa business ne malam, kawai kyauta kawai baka akai malam. Shi karu da farko ba cewa inna ma utitu ala ilmin me indi ba, kaga ai bai fahimci ba rayuwar ba ne. Suka ce a'a, Allah ne kyautata maka, kuma kada ka nemi barna a doron ƙasa don Allah baka dukiya. Kai ma ka fito ka faɗa kanka gaskiya. Allah mana jagoranci. Ku yi haƙuri saboda lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Malam.